Insha Allah za mu wannan yana cewa, shin ya halatta maza da mata su haɗu wajen wankan gawa? A ko dai mata su yi su kaɗai ko kuma maza su ya danganta waye wani. Su mata idan mace su dama su ne aula su wanke ta. Maza kuma idan namiji su ma su ne aula su wanke namiji. Larura ce ke sa a nemo namiji ya wanke mace. Kuma nan gurin sai in ta ko muharrama ko kuma ta wanke. Kamar yadda rashin wanke gawa wani maza ne da a nemo wanke namiji ko a nemo namiji wanke. Wannan idan muharraman juna ne ko kuma akwai aure a tsakanin su. Kaga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu an yi masa wanka, amma ba ma su amma daga baya uku na aka cewa law taqawtu min amri masabatu lama ghafala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam illa bi inda da ba a dawo da ita baya ba dan kawai ta wanda yake annabi sai nuna da kuma zan saboda wani dalili ta taɓa nuna wannan zuba lokacin yin wancan bayanin ne da amma abin da yake nuna wa ga suna nan da rai amma ba duk da kuma akwai halatta ne. Magana ta cewa da ma da sallan nabi sallallahu alaihi wasallam ta ko dalili ne akan halaccin da ta kauce ne da ko ne yake. Wani na magana idan an kafa doka ta hana fita kamar yadda ya faru a wasu lokuta a baya a Kaduna da Jos. To a irin wani lokacin za a sallar tsoro ke a mutane suna zaune a gida ba wani ake ba wannan lokacin za a sallar tsoro, amma yana cikin faɗan ne kuma za a sallar tsoro. A lokacin da aka doka ba kuma ɗan da da ina wani ko wani sarki da ko wani da gidan cikin Allah ya yi, amma ba sallar tsoro inda ana cikin faɗan ne shi za a yi magana sallar tsoro. Don magana tsoro ba lalle ba ne dan ko jihadi yake ko ba ne yake ya Allah ne lokacin Allah zai yi kuma dole ka yi da hannun ka musulmi kuma dole ka yi da hannun gaskiya. To ga ta tana cewa to ai wannan faɗan ba na musulunci ba ne ko kuma dai Allah kan bai karɓi sunan jihadi ba, domin yawanci faɗa da faɗan da ake cikin gidan Najeriya da sauran wasu wurare ba za su karɓi sunan jihadi, amma ba iya karɓi sunan faɗa kawai tsakanin musulmi da wanda ba musulmi. Don shi jihadi yana da ƙa'idodin da ake yi, yana da sharuɗa da ake kiyayewa kafin ya amsa sunan jihadi. Amma baya nuna faɗan da musulmai suke yi sun tsakanin su da wanda ba musulmi ba kuma wato kamar idan an kashe mutum ya yi kawai da kariya kenan na kawai da ai faɗa ne ba jihadi ba. Ku gane bambancin su. Jihadi yana da sharuɗa, yana da dokoki, dole sai da cikin Imam wanda aka yi wa baya ake yin jihadi. Wanda ko faɗa ne ake yi tsakanin musulmai da kirista ko a kan gona ko a kan masallaci ko a kan coci ko a kan wani abu, wani da wani kila ya zato kirista ne ba su da gaskiya abin da kuma ke duniya abin da yake faruwa, kila kuma wani lokacin zato musulmi ne ba su da gaskiya ta yi wa wannan haka. To amma dai dole musulmi zai tsaya ya halatta ya yi faɗa a musulunci ko ba sunan jihadi ba, don ya kare gidansa, don ya kare dukiyarsa, don ya kare matarsa. Inda manzo Allah ya ce duk wanda aka kashe yana kare dukiyarsa ya yi, wanda aka kashe yana kare iyalinsa ya yi, wanda aka kashe yana kare addininsa ya yi. To amma kaga yan kun su da dole ko kai kada da zai su da tun daga da komai da zai sunan jihadi ko sunan da yana sunan ba magana ne waye ke da gaskiya waye ba da gaskiya sunan ba. Amma kai a mutunta an halatta maka wannan faɗin ko ba halatta maka? An halatta wa suna ake da kare dukiyarka, ka kare gidanka, ka kare mutunci. Amma kasancewar faɗa ne na halal, ma'ana an ba ku izini na kare kanka da kare cuce ka, kawai wannan zai mai da shi jihadi na musulunci ba zai mai da shi jihadi musulunci da abin da so ku bari. Dan kada da aka da ita ko har ma an kusa mutanen ma ko kuma su bai gani ba aka da da wani kuma wani zai fahimci abu ba yadda kake nufi ba. Ko ana da ya halatta da an fara ka kare dukiyar ka, ka kare mutunci, ka kare kanka, kuma magana ce an kace kare, amma da aka ba ta daidai da wanda ya mutu a wajen yaki. Domin kai za a maka alƙawari, za a yi maka sallah, za a yi maka za a wanda ko yake a wajen yaki ba za a yi maka alƙawari ba, ba za a yi maka ko da zai mutu ba zai ɗauka ya tashi kiyama Allah launa dami wa rihu rihu ko ko za a bai da cikin hadisi. Yau ne za ka yi wannan faɗan da kuma ko ne da za a yi maka alƙawari, za a yi maka sallah, ba za a yi.
Sai shahidi ne, amma shahada a mataki na biyu ba shahada a matakin farko ba. Shahada a matakin farko ne wanda ba za a musu wanka ba, ba za a yi musu sallah ba, za a kawai za a binne su a tare da manzo Allah ba. Ina fata an yi abin. Wannan kuma yana cewa shin ya halatta mutum ya ɗauki itace da ke harabar makabarta ya kai gida na hura wuta? Kuma kowane ne ya kamata su sa gawa a makabarta? Eh, maganar ya halatta ɗauki itace ya je, ya danganta itacen fitowa ya a wajen ko kuma kawo da don amfani da wajen. Saboda garuruka al'adu kan canza gwargwadon kuma yadda yanayin ƙasar. Ko wanda babu yadda za a yi ginin kabari sai da kai. Saboda idan an samu sun zawo a ita ke suna kan ta kuma suna zuwa da in ba haka wajen. To sai aka kawo irin waɗannan sai kuma wani mutum ya ɗauka ya je ya gidan da goro da ake da kawo ba dan aka kawo ba, inda ya kawo sai a kawo gida. Amma tun da aka zo da an kai da amfani da shi a wani. A kila a garin ba al'adan wannan ba ce ba su ba ita ce suke ba, ko garin da ƙasar suke kawo tukunya suke ko garin da ƙasar su ba da tsari wani abin suke kawo da wanda wani. Saboda haka sai ita ce su kawo wata suke kawo kuma a tsari saboda buƙatar a tsari su ta kama. Shin ya halatta irin wannan ta ɗauka ta gida ta kona ta yi girki? Eh, ya halatta. Kaga wancan daban, wannan daban. Saboda haka idan mutum ya tashi fatawa ya kamata ya yi bayani na fahimta, kan ba haka ba kan yi cewa ya halatta shi kenan za a halatta mutum mana ko mutum ya halatta kuma za a samu suna, amma in ya bayani iya da iya wani matsayi ne. Wa ya kamata ya sa gawa a cikin kabarinsa? Ina jin bayani zai zuwa kan samu. Wanda ya kamata ya sa gawa a cikin kabarinsa zai da bayani da zai yi ana mutane alama kawai. Sai da wani Ubangiji ta Allah ya yi maka gafara yana samun wanda ta suna kwata ya mafi Allah da Allah ya gawa. Ubangiji ta Allah ya yi masa da duka yan uwan musulmi suka samu da
Malam, game da mutumin da zai yi aure, wasu cewa ya
jawabin mutum da zai wasiya cewa wani mai sallah.
baya yawa wani wanda yake wani gari ya zo a gida a yau.
Idan mutum ya ce wani zai mai sallah kuma ya zanto wani ne a wani gari. Idan zuwanka daga wancan gari zuwa nan inda aka yi so zai ɗauki lokaci, to ba za a biya shi. Saboda Allah ya mutunta cikin hadisi ya ce aka rubu bi imani gaggawa da mafi da wanda ba ta ba. Da yake cewa domin shi ma mutum lokacin da ya mutu, imma dai alkhairi ne zai je ya domin da suka zama masa lokaci. Imma sharri ne zai je ya ko kuma wannan kar a je shi ya gidan. Haka ba za ya yi da haka yake mutum ya mutu da wani kai da haka yanzu mutane suka yi kuskure sai mutum ya mutu ƙarfe 6 na asuba kaga ta za ka wata ya kai a sai a yi haka wa rediyo da talabijin waya wace ce wace ce har sai nan a za wai dan a tare da yawa a ba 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 ko shi ko ba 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 duk wanda za ga wanda sun yi bayan da wani gari ba in an zo da wannan hadisi magana ta yi wani jina yana ba da wata zuwa da aka mata ba na arna na da sai mutum ya mutu a aji ga shi nan da ana jira da fara ana jira da wani yini guda kafin idan aka yi da yawa da yawa yin nan da za a ga mutum wani biyu ko kwana wanda ba a fatan saba wa Allah ne ya wannan mutum wanda ake yi yanzu ma ya yi uwa kar ka ajiye mamaci a gidanka sama da awa 2. Gidajen hankali shi ne awa. In mutum tsakiyar dare ne ko wani babu da ke gida awa uku da mutum ya mutu ƙarfe ɗaya sai kaga da wuya a iya samun sukuni da kawai wanka a ajiye a kai abinci. Amma mutum ya mutu ƙarfe 6 da safe, mutum ya mutu ƙarfe 7 da safe, Allah ta ma kwata kwata gari ne za a riga an gama gini. Wanda shi ne abin da ya dacewa da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma ba a lokacin nan sai kuma ya ce sun saba musu. Na ba ji ba. Eh, idan ya yi yawa za ka ji da yawa ko da ke ana koyi ruwan sama ana cikin ruwan sama da babu za ka ji da saboda wannan. Amma muna magana babu irin cikin wannan da kawai dalilan ana kan dole sai an fara jama'a. Na.
Sunna shine idan mutum ya mutu yake mutu a ɗan duniya. Mutum ya ce ya mutu a Ingila, da abin da a Ingila, ya mutu a Amerika, da abin da a Amerika. Wanda ya take sunna ba a ɗaukar wani mutum daga wani gari ba a kai wani gari. To amma idan waɗansu dokoki da ‘yan adam suka fara kan kula rayuwa ya sa hakan ba za ta yiwu ba, aka buƙaci har sai an kawo nan garin. Ba zai iya kai ba. Kila an zo da su dokar ƙasa da ƙasa ko hulɗa ta diplomasiyya tsakanin ƙasa da ƙasa, akwai buƙatar da wanda ya mutu da gari sai an zo garin sa. Amma matuƙar akwai yiwuwar abin da suna kan wurin, to shine ya dace da sunan mutum. Ina ba mu mai na eh. Wannan ba laifin sa ba ne idan mutum yayi wasiya cewa ko da bayan ya mutu wannan zai zo sallah, ya zaɓi wani malami na sunna ce shi zai wasu sallah. Su kuma iyayen suna da wani malamin da mun gida suke hulɗar, sai suka ce duba ruwan da wancan da kai wasiya sun suka kawo wanda ba yanzu ba laifin ka ba ne ba. Amma duka suka ba su iyaye dan ba su halatta canza wasiya. Sai ba in wanda ya wasiya ya yi kuskure to sai a canza a gyara, amma matuƙar ya yi ta a daidai ko ba a canza. Wanda ko shi suna da kuma Allah ya maka wuri. Wa man baddala ba da ma sami'a fa inna ma ithmuhu ala alladhina yubaddilu al-Qur'an. Wanda duk ya canza wasiya to laifin canzawa na da. Idan mun ɗauki umumin wancan hadisi na cewa Allah akan kabari ta shafi kowa da kowa zai iya, amma idan mun ɗauki umumin sa cewa sai da wani su da wani sai dai zuwa ga cikin sun. Misali, wani ya yi wasiya cewa idan ya mutu malam wani ya mutu sallah, sai malam wani ya sai iyayen wani suka ce ba ruwan da jama'a da malam ba wani abin ba wanda sai su sun sauya addu'a da zama mamu Allah mun sai addu'a sai su hana ka addu'a in da yake da su su ne na gida ko kuma kana yin da ka sunna wa da cikin Bukhari da Muslim Abu Dawud da Nasa'i. Sai mun da don kullum aikin da zai yi muku da aikin annabi to an fi sa ran aikin ya zama daidai kuma abin karbuwa a wurin Allah. Amma aiki idan ya yi da aikin annabi to ya fi da cikin hatsari na rashin karbuwa. Na a wannan ana jin tsoron kai shiga cikin abin da ke kira anniya. Domin anniya shi ne ta'adadu mahasimul mayyit. Kirkiri waɗansu ayyuka na gari da aka sani na mamaci wanda wannan haramun ne a musulunci. Mutum ya za su shi ne mai kaza, shi ne mai kaza, shi ne mai kaza. Wannan ya haramun ne, jahiliya. Manzo Allah ya nuna yana da cikin ayyukan jahiliya guda biyu waɗanda ba za a kushe ba ana yi a cikin wannan al'umma. Da yi wa kawai cikin ruwa da wannan yanzu wanda suka waye su ne sai a karantawa a cikin rediyo ana labarai ko cikin talabijin ana labarai shi ne wani wani mai kaza mai kaza ya rage mutum kaza, ya rage mutum kaza, kayan akwai wani mai mutum kaza, kayan akwai wani mai kuma ba wani dan wani dan unguwa wanda yake aiki a wurin kaza, Allah ya yi Allah ya masa cikawa. Jama'a ana fatan a yi addu'a Allah ya zama da duk yan wannan labari ya mallaki dukkan bukatun duniya yanzu yana nan. Duk sai wannan abu da ba ya wanda, amma ba yana da wani amfani ne amfanin kaɗan wata riba za a samu. Amma mutane suna son kullum su yi alfahari da abin da ya dace da wani ba mai dace ba. Ma'ana kai alfahari da mai rai, kai alfahari da matacce, wannan bai dace ba. To idan aka zo tsoron a kai mutum makabarta da ana abin da shi kan kada ba ne ƙoƙarin sai dai yawa daga cikin musulmai yanzu a ƙasashen Turai suna tashi su nemi su ana ba su makabartun su. In dai mutum yi zai iya da yawa daga cikin musulmai a ƙasashen. Wato wani abin sha'awa shi ne yanzu inda musulmai suke a matsayin ma minority sai ga sun fi samun yanci sama da inda suke da majority. Musulmai za su tashi yanzu ba ga wani su a Nigeria a gaskiya ƙarfi ne ana makoki ne da ruka sallah a Ingila, wadansu kuma suna a kai nuna wanda musulmai da suka tafi suna murna Allah ne da wannan ranar.
Ganin su ko su ba da su. Yanzu mun gina da wuri inda zamanin mu za su ce a bari su yi zanga-zanga, su kuma sai suna murna na ilimin sa sama kila kuma ba da wani abin da mutum ko kuma. Amma kun yi da su ana nuna ko ina duniya ko kun yi da wannan su gwamnati ya Allah ya yi wannan rana. A Ingila ko da ganin su. Ma'ana dai abin da nake so in ce, in dai musulmi duk inda yake a duniya zai samu musulmi ɗan uwansa, musamman dai a ƙasashen da suke da'awar suna demokaradiyya ko yancin ɗan adam, akan ɗan sami dama haka ko ya yi. Kuma gwargwadon yadda musulmi suke masu rariya da ƙarfi, suna Ingila suna da ƙarfi, suna da rashi. Sun gudu ma Amerika ƙarfi da rashi da sauransu. Amma za ka inda musulmi suka shan wahala shi ne a Turai ta gabas inda ake kwamitanci. In sun Bulgaria ne suna da sunan wurin su sai da cewa ba wahala sosai. Kaga wanda ya mutu a Ingila da wanda ya mutu a Bulgaria ko kaka ba akwai bambanci mai yawa. Dangane da damar da ake da ita za a yi masa wadannan abubuwa musulunci ce ko na kaka. Sheikh Nasiruddin Albani yana da fasahohi masu tsauri ƙwarai da gaske. Galibin su yakan zanto cewa yana da dalilai da ya dogara da su. Galibin su kuma yakan fahimci dalilai ta hanya mai tsauri, yayin da waɗansu daga cikin malamai sun fahimce ta ta hanya mai sauƙi. Shi a fahimtar sa yana ganin alal itlaq ba shi halatta raka gawa akan abin hawa. Sai za a tafi a kasa komai nisan wajen. Wannan shi ne dace da sunna tunda manzo Allah a kasan su bai haura yana da daman da zai ta kawo masa rasul sai hau. Su kuma malamai sun zama sai su ga faɗin garin Madina ba a wannan lokaci na manzo Allah. Faɗin garin gaba ɗaya bai kai ba masallacin manzo Allah ba ne. Madina za ta gaba ɗaya ba ta wuce faɗin masallacin Annabi. A sai da mai da makaranta ta da kilomita 2, kilomita 3, wani zai iya. Yanzu a ce a akwai ana kuma da ma da na fi jinin har kuma akwai ka'idoji a mashaqqat da jirgin sannan ba ya ko ba mashaqqat. Sannan yana da fatawa cewa yana ganin makabarta da halatta da kai da bango ba. Dan ya ba wa da ya da kowa ko da aka ya a zagaye ta. Albusu ne wani da ya da wannan da kuma wani magana, amma ita na da sai kamar ne da su. Kuke ba kuma ba ce ba kuma ba idan aka yi ba an zagaye ta da kan gaba ba. Kaga wannan da suna da ƙarfin dalili na nan gurin kuma da yiwuwa ma da yi da ake ba da lokaci ba kuma da dalilin da yake da ni a matsala ta farko ba ta yasa ke da dama na da dalilai masu da ya ko Allah ya karɓa. Shi mutum ya wato wanda Allah ya ƙarfe shi da wani abu na farko baya son tsoron ya saba wa kowa a duniya. Ya san so na da ita ce daidai zai rubuta kuma da sai dai yawanci a yanzu da yawa daga cikin masu wa'azi ko marubuta a ƙasashen larabawa da wasu ƙasashen da wani larabawa da cikin duniyar musulunci a yau, mutum yakan so ya zama kamar Albani, amma abin da ya manta shi ne wato su da ke ne ba su da gadi irin na wanci, aka zama ce a yi musu kitso irin na wanci ba kuma ba Albani bujimi ne a duniyar ilimin hadisi, sai kuma a wani zamanin su sallama masa. In ji a ilimin hadisi ne sa'annan da suka yi tsare ko da shi sun sallama masa. Idan ka dubi Sheikh Bin Baz, idan ka dubi Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen, su wane ne kana ba malamai a cikin da an da su ma da ne ke da ƙarfi ne. Duk an ba an nuna ba an ja da Albani a wannan lokacin. To shi ke sai da kuma abu. In ji a ilimin hadisi. To kai kuma a garin kuma an gurin da kuma masa, amma kana son dole sai kai ma ka zama haka. A cikin rikici a kuma da neman faɗa da neman rigima. Amma waɗancan da ƴan adawa da wasu da wasu sun sallama maka, su Buhari a Maroko, yan bid'a ne da kafirai kuma wanda da wasu guda ke da hadisi, amma ni da Albani malami ne. Su kan su da sun ne da cewa in Albani ka in ji a kan ilmin hadisi ne sai kaga ya adawa.
Ahlu sunna da suke tare da su wanda suke mara hasara da su yana sunna, shi yana sunna, su suna yi, amma suna masa hasara ne saboda wani da yake su ma kada su yi da shi ya Albani Albani wani lokaci cikin da kanka za ka tsaya wani ruwa su wani sa na da zaka ba za ka yi zuwa kan ka ba. Ina haka yawa duniya da ke yi kuwa Ibn Hajar kuma da al-Imam al-Aini lokacin guda. Ibn Hajar yana da littafin Fathul Bari, al-Imam al-Aini yana da Umdatul Qari. Shi al-Imam al-Aini ma yake tura ɗalibai ƙanana majalisin Ibn Hajar. Idan ana tafsirin hadisin na kowa, idan wani lokacin da ya dawo sai ya karɓi sai ka sai sai ka ba sai ya za a cikin da Bukhari. Shi amma ba zai bi ba, kuma yana son ya Ibn Hajar da shi. Wannan duniyar haka ce Allah ya duniya ce ba ta duniya. Ibn Hajar ke cewa na gano ka kuma na san wanda kake turowa kana ƙoƙarin ka kawo ni. Abubuwa suna nan da yawa a cikin rayuwa. Babban da abin da ake so mutum ya sami ikhlasi da tsoron Allah. In za ka karanta, ya zanto ka yi ƙoƙari ka yi fada da zuciyarka. Babu yanda za a yi dukkan jama'a su saurare ka. Lokacin da wani yake kayi daidai, lokacin wani zai ce ba ta ce a duniyar kanta. To haka duniya take ta ƙyale ka. Idan ka ce dole sai kowa ya yabe ka, dole sai kowa ya daina zagi ya sallama, to kana da wahala, ba za ka taɓa cin nasara ba a rayuwarka. Sannan idan ka ce dukkan wanda ya zagi, dukkan wanda ya ci mutunci sai kaya maka rabi, to kuma nan ma kana da wahala. Kana ji kana ganin za ka yi so wani ba so ne kullum da yake sai ka banza da shi. Yana kai da shi kuma kana ta karantar da mutane. Hadisi na 152, hadisi na 153, shi yana ta faɗa, kai kuma kana fara. Idan ya gaji shi ma zai dawo za ku da Allah. Amma idan mutum yana so ya gode wa duniya shi ne ya ɗauka cewa ya ma mutane kamar da ya zama masu laifi in suka yi kirki shi ne abin mamaki, amma dan sun yi laifi ba abin mamaki. Amma idan ka ce kai so kake kamata ya yi zama na kirki, in sun yi laifi abin mamaki ne, to kullum kana cikin mamaki. Haka za ka ɗauka shi ke nan. Amma lallai sai mun yi tsakanin mun yi rikici tsakaninmu da shaitan, mun yi rikici tsakaninmu da annabin amma mun yi yawan da zai sai samu hutu ne yawan. Bayan kuma wani kawai ba kullum in za a yi magana da addini, kasancewa amana ce da Allah zai tambaye ka. Kullum da mai fatawa da mai karantarwa yana magana ne a madadin Allah da manzon. Ka duba dan Allah, ko yanzu aka ce za a zo wani gari ka yi magana a madadin gwamnan garin, a madadin sarkin garin, wani kalmomi za ka zaɓa? Kar ka je ka yi wani wani mutum ke kariya kake ni da ake da ita. Ka duba duk wani kwamishina, duk wani jami'in wani da aka yi shi wani taro aka ce zai gabatar da speech a madadin gwamna. Sun yi da aka kalmomin da zai faɗa ba zai faɗa ba. To me wanda ba yana magana a madadin Allah, a madadin manzon Allah. Duk mai cewa ka ba a ne ka ba a ne cikin addini ba shi ne matakin da ya taka. Kada ya kamata mutum ya yi alaƙa sosai. Ya yi alaƙa. Ko ba wai duk abin da zai bari ba a duniya ba. Amma wani jama'a ma yi wa ba. To sun zama za ta fahimta. Amma faɗin sa me zai dawo alkhairi ko rashin sa, rigima ko zaman lafiya, me zai yi sai ga cewa kai shiru wani lokaci ne ba sai. Yace ba malami ba ne wanda duk abin da gidan sai kai ya karanta sai ya haka. Sai karanta amma zai zo ya tashi ya tashi ya tashi sai ya wanda shi ne zai yi wa al'umma amfani. Ya yi wa kansa amfani wa al'umma amfani. Allah ya mana mafita. Jama'a ku yi haƙuri saboda daren farko da yau sai Allah ya kai gobe da izinin Ubangiji da magariba.